Ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Masu kallon mu, wato abinda masu iya magana kan cewa kyan alkawari cikawa. A wannan makon ma mun dawo muku ne domin kawo muku ci gaban shirin da muke tattaunawa da ɗaya daga cikin jagororin arewacin Najeriya, wato His Excellency Senator Ahmad Sani Yariman Bakura. Za mu ɗora daga inda muka tsaya domin masu kallon mu su ci gaba da amfana a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai. Shikenan, wansu hake sai na ji Yar'adua ya kaddama a Katsina. Da maraice sai na ji Bafarawa ya kaddama a Sokoto. Sai aka yi ta yi haka a guda guda. Aka yi jiha 11 kamin zaɓe. Sai 2003 kayan a yi zaɓe. Da daddare sai wannan ya kira ni, Kwankwaso, shi ya yi na 12. Ya kira ni, ce Rima, na ce a'a Excellency. Sai ce wannan bala'i gashi yanzu Obasanjo da ya ce ba za a yi shari'a ba, ba za a yi ba, kuma shi a meeting na ƙarshe. Sai ce gashi Obasanjo ya kira shi, ya ce maza maza ya ƙaddamar da shari'a, security report ya nuna cewa idan bai ƙaddamar shari'a ba zai ci zaɓe ba, zai faɗi zaɓe. Na ce to. Ya ce ai an hana ni sallar Juma'a ko ina. Na zo ina yi duk masallacin da suna kuwa, suna yi mun kuwa har jiwa da sauransu. Gashi na koma bariki yanzu ma ana bi na bariki ana kuwa, ana cewa sai an yi shari'a. Na ce to, barikin ma ana so ana shi sallar Juma'a. Ya ce don Allah ka taho mu kaddamar da shari'a a Kano. Na tafi aka kaddamar shari'a kuma Aka kaddamar da shari'a, an taru aka cika, aka kaddamar shari'a, kuma ya zo ya faɗi zaɓe.
Kai ne ma mai kaddamar da ita.
So ita rayuwar abin nan, ni lokacin da aka yi wannan meeting na ƙarshe, sadda kure hushi, ina komawa gida sai na rubuta takarda ga Obasanjo, ni kwafin embassy ta America, ni kwafin embassy ta Ingila, duk embassy embassy na Turai, cewa na gama taron shari'a da gwamnatin tarayya, ba zan koma zuwa meeting na shari'a ba. Daga wannan meeting shi an na ƙarshe. Dama Obasanjo ya ce shi an meeting na ƙarshe. Ni sai na rubuta takarda na ce an yi meeting na ƙarshe akan shari'a, dokar na bi tsarin mulki, saboda haka idan gwamnatin tarayya tana da ja ta je kotu. To cikin haka, ana cikin wannan yanayin ne sai ni ma aka gayyace ni America da shugaban ƙasa. Sai Professor Jibril Aminu, yana nan da ran shi.
Na Yola.
Na Yola, shine ambassador na Najeriya a America lokacin.
Tsohon sanata.
Tsohon sanata. Sai aiko man cewa kar in zo. Gayyatar nan da aka yi mani kar in zo, yana jin tsoro kenan, bai faɗa min ba dalili. Gobe zan tafi, sai ga ɗan saƙon shi ya ce kar in zo. Ni ce a'a, ai an gama. Na shirya komai zan tafi. Tunda na amsa kiran su zan tafi. Babu komai, kar ka gaya mai sai gobe in jirgi na tashi ka faɗa mai ka gaya man na biyo hanya na taho. Na je na saukai tarbe ni airport. Ya ce baka samu sako na ba? Na ce na samu, na ce kar ka zo. Ni ce a ranka da ya ce to Allah ya sauke. Ashe wai yana jin tsoro kada su kashe ni. Saboda ya ce ko wani abu ana sa ga hannu a gaisa da ni, a ɗan soke ni da wani abu, a sa mun poison, yana dai ta wani abubuwa. So na je wurin taron, su ma da ambassador na America ya zo, muna zaunawa da babba mataimakiyar sakatare ta America ta ƙasa, Aminta Duniya, ita ta yi chairing taron, da director na CIA da FBI da duk shugabanninsu na tsaro.
An sha gwagwarmaya.
Aka sani gaba cewa na ƙaddamar da shari'ar musulunci, wace da shari'a ce zani?
Ana so kai
Sai na ce masu ai shari'ar musulunci ɗaya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma ni an zaɓe ni a ƙarshen tsarin mulki, don haka ban yi abin da ya saɓa wa tsarin mulki ba, kuma wajen aiwatar da shari'a ba zan yi abin da zai saɓa wa tsarin mulki ba. Sai suka ce to ba ni gudun kada ko bayan na wani wanda bai san harka bai zo ya yi abin da ya musguna mu Kiristoci da sun ce a'a, ai cikin dokar an ce dokokin sun shahi musulmi da musulmi da musulmi da gwamnati. Ni ce har ma Kiristoci sun same ni suka ce manto idan lokacin da ina meeting na wayar da kai, na kira shugabannin kan duk fasto fasto na Zamfara sun zo, na ce musu wannan shari'a da zani ba su da shame su ba. Sai suka ce man to ana yiwa. Sai na ce musu amma abu uku zai shahe su: na hana shan giya, na hana caca, na hana karuwanci. Sai suka ce duk addinin su ya hana. Sai wani fasto ya tada hannu ya ce to amma su an yadda su sha wine. Sai wani ya ce a sai aka ware gardama. Da na ga masu waɗanda ba su so a sha wine ɗin sun yawa, sai ni ce to duk wanda ka son in cire Kiristoci daga dokar shan giya In ce Kirista na iya shan wine amma shi kaɗai, to ya tada hannu ne. Wai ni ce wanda duk son in soki wine ta kowa da kowa ya tada hannu. Sai yawanci suka tada hannu. Ni ce wanda ka son a bar Kiristoci su sha wine a Zamfara ya tada hannu, ko mutum guda bai tayar ba. Ni ce to daga yanzu, kamar yadda kun ka sani, da dokar hana karuwanci da shan giya da caca duk ya shafi kowa a Zamfara. Amma ta kotu, musulmi da musulmi za su je shari'a court. Ko kuna da magistrate court da zan bari guda biyar, kuna da high court, in kuna da matsala sai ku je can ai muku shari'a. Sai suka ce to in aka samu matsala da musulmi da musulmi fa, wai da musulmi da kirista? Sai na ce musu to ga dokar zan sa, idan akwai matsala da kirista da musulmi, kirista an ba shi dama ya zaɓi kotun da ya kaso ya ta yi. In yana so a ta shari'a court, to ya rubuta a rubuce don kai ce tilasta shi aka yi, kada ya je ya faɗi bai nasara ba ya ce bai yarda ba don tilasta shi aka yi zo. To ya rubuta cewa shi wane yana da case da Alhaji wane, don haka ya amince a kai case ɗin nan zai shari'a court, ya kai ma kan mai ya sa hannu don ka a ce ina musguna mu kiristoci. Suka ce yayi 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 yayi. Ƙarshen ta ina tabbata maka duk cases ɗinsu shari'a court suke kaiwa, saboda sun ce an yi adalci a can.
Masha Allah. An yi nasara ka gani.
Na'am. So da muka yi taron a London, I mean a America, sai sun ka shirya mani program da Voice America, television, radio Da television.
Da talabijin.
Muka je na radio. Na radio an shirya shi akan shari'a. Sashen Hausa na Voice America. No, English Service. Aka shirya duk duniya. Da muka je, ashe an gaito Obasanjo zai zo a yi da shi. Ya ce ba zai samu zuwa ba. Amma za a yi linking nashi ta waya. Sai suka faɗa man cewa to wannan abin da za a yi da Obasanjo za a yi. Mai program ɗin mace ce, sai ta ce to jama'a, ta buɗe program ɗin ta ce Yariman Bakura yana nan kuma Obasanjo yana tare da mu daga Abuja.
Akan waya.
Aka gaisa da shi akan waya, aka gaisa da shi, ya gaisa da su. Sannan ga mutane 'yan NADECO sun cika wuri lokacin, 'yan America 'yan NADECO, Inyamurai da Yarabawa da Hausawa. Shikenan sai aka fara buɗewa. Maimakon Allah subhanahu ta'ala ya bari a fara magana shari'a, kawai sai sakataren da ya kwata da hannu, Inyamuri ne. Ya ce shi tambaya ta ga Obasanjo take. Kaga shari'a Allah ya sa aka ce za a yi magana akan shari'a program ɗin. Kawai dai ta da hannu sai ce shi tambaya ta farko Obasanjo zai tambaya. Sai ba sai ce yes, yana sauraren ka. Sai ce shugaban ƙasa Obasanjo, me yasa mutanen ka ba su zaɓe ka ba? 'Yan arewa da mu Inyamurai da 'yan South South mu muka zaɓe ka. Amma yanzu ka kawo gwamnatinka, duk ministocinka ma'aikata ne na ƙwarai, ka ba 'yan uwanka. Ya hushi, ya fara zagi ne. "Who are you?" Sai tana, "Mr. President, wannan duk duniya tana sauran kai." Ce, "Leave, idiot." Tana ta bashi hankuri ya ƙi. Sai ta ce to jama'a, za mu kashe Obasanjo.
Za a sauke shi.
Za a sauke shi ga abin nan, ga waya. Sai suka cire shi. Daga nan sai rigima ta tashi tsakanin Yarbawa da Inyamurai na NADECO. Sun zo ne don su challenging ɗina. Ka gane, amma sai Allah ya haɗa su haɗa wurin.
Masha Allah.
Shikenan sai aka ruhe ɗan mintoci kaɗan, aka sa waƙe-waƙe. Sai da aka samu hankali ya kwanta sannan aka dawo.
Aka ci gaba.
Sai Inyamurai suka ta bani goyon baya, ka yi shari'arka.
Masha Allah.
Aka yi tambaya ta duniya, ina ta ba da abin nan bayani cikin kwanciyar hankali. So ka gane, bayan wannan taro aka kira ni Ingila. Shi ma fa da shugaban ƙasa. Na je suka yi man tambayoyi, aka kira ni Europe a Brussels. Shi ma to nan ne sai suka ce sun gane duk maganar da nake daga zuciyata nake, domin tun daga ambassador da ya fara zuwa, duk tambayoyin da ake suna caccanza su ne da 'yan jaridun da ke zuwa, su Benny Phillips na BBC, suwa da wa, duk sun yi ta zuwa, da radio program da ake yi ana tambaya ta America, Voice America da ina. Ashe wai duk suna shirya tambayoyi iri guda amma a caccanza yanayinsu, amma duk ansar nake ba su ɗaya ce. In ji wata mata take gaya ma wata member ta European Parliament. So haka zo aka ƙare irin babu kwarmniyar da ban tsammanin duk wani abun za su faru ba. To shine bayan an dawo gida kuma an fara aiki da shari'a ɗin, sai siyasa ta shigo. Aka kama wani Buba Ƙare Garke ake kiran shi, yana sace shanu, ya ƙware.
Duk ya saci shanunka, in dai sun shiga garge ne, ba za ka gane su ba. In ka zo sai a ce ka shiga, ko ka shiga za ka diba sun ɓace, canza kala suke, wa suke ban sani ba, irin yana da shi dabaru. Amma tun da Allah ya kawo lokaci an yi shari'a, wallahi ina tabbata maka yana sata shanu aka je aka gane su a wurin shi, aka kai shi kotu. Ya amsa lahi ne cewa ya yi sata, aka kai shi gidan yari. To dama dokar ta ba da dama a kana iya ɗaukaka ƙara har zuwa Supreme Court, daga shari'a court ta farko zuwa ta biyu, zuwa shari'a court of appeal ta Zamfara, zuwa kotun koli ta Najeriya. An ba kowa dama domin malaman da suka shirya shari'a, dama ita shari'a ba wai tana son hukunci ba ne a ta yanke hannayen mutane, a ta bulala, a ta jehe mutane. A'a, ana son mutane su ji tsoron Allah ne. In ka san in kai sata a Zamfara za a yanke ma hannu, tun wajen wa'azi da ake ta sai ana cewa in za ka sata ka dibi hannunka, ka yadda kai ka rasa shi, in an kama ka za a yanke ma hannu. In kai zina za a yi ma bulala in baka aure ba, in ka aure za a jehe ka. Duk Musa su a dokanmu. To Allah ya kawo ya sa tsoro ya shiga zukatan mutane. Shi ma da ya sata aka kai shi gaban alƙali, ya amsa laihin shi ya sata. Aka kai shi gidan yari, aka ɗaga shari'a, aka ce an bashi wata 3, wai kwana 30, sati dai sai appeal. To har kwana 30 ɗin suka shiga.
Bai ba.
Bai ba, saboda to tunda na san cewa appeal, in kai appeal za ta tsaya ta koma Abuja. Ko da aka kaddama shari'a din, ban tsammani ma za a samu ɓarawo ba, saboda na ɗauki zukatan mutane sun tsorata. Sai gashi an samu. Lokaci kwana 30, gobe za a ci kwana 30 za a yanke mai hannu. Ni ban shirya wani abu ba. A lokacin ni bincika, ni ja aiki a Saudi Arabia, sai na ji suna sa takobi su dace hannun mutum a sa cikin mai yana tafasa coyin, don saboda kada abin nan tetanus su kama shi ko wani abu.
Mai.
Sai na ce to yanzu ya za mu yi mu? Sai na tuna da in mutum ya hatsarin mota, hannun shi ya lalace ko ƙafa ta lalace, akan ce an yi amputation a asibiti, an cire. Sai na kira dakta ɗina, wani Dr. Buzu, Allah ji kan shi rasu. Sai na ce, "Dakta, na san kuna yanke hannu a asibiti ko ƙafa in mutum ya samu matsala." Sai ce ana mashi allura ne, anesthesia, bai koji, sai a yanke. Ni ce to ina son ka yanke hannun ɓarawo, ko za ka taimaka? Kai ce a matsayina na musulmi akwai abin da ba zan yi ba saboda Allah. Muka shirya tun da safe, aka ɗauki kamara na NTA da kowa, aka ɗauko mutumin nan da gidan yari, aka je asibiti Mafara aka yanke hannun shi, muka rataye hannun shi a gado, aka ɗauke shi a bidiyo, sai aka faɗi NTA da kunan yan jaridu suka ɗauka. Ai nan ne bala'i ya taso na abin nan. Na samu wasiƙa daga Amnesty International kawai, agency guda. Na samu wasiƙa ta zagi ta 5,000 ɗaya rana. Jaridu headline, "The Butcher of Zamfara has done it." Wato ni Barunjen Zamfara na yanke hannu. Aka yi ta yi dai. To nan ne ma America da kowa taso, me nake nuhi, ya aka yi haka? Ni ce na faɗa muku tsarin mulki ya yadda idan mutum bai sani ba ya je kotu, a je a bincika a gani. Aka zo aka yi na biyu, aka yanke hannu. Ai daga nan insha Allah ba a koma ko sata dan kwali ba a taɓa doka ba a gin ko sigari a Zamfara hannun ba mulki na.
Akwai tambayar da nake so ka ɗan taɓa mana ita, tambayar da ya shafi mutane suna ganin cewa kana daga cikin kai ne gwamnan da ka fara agazawa talakawa da harkokin noma a lokacinka. Musamman ana yi wa Zamfara taken garin da ake noma da sauransu. Sai gashi a yanzu an tsinci wani yanayi da ake ciki na rashin tsaro ya sa an gagara yin wannan noman. Yaya kake ji a ranka?
To na farko, lokacin da aka kaddama shari'a, na gaya ma akwai wasu bayan Allah da suka zo kai min dokokin shari'a daga Center for Islamic Studies ABU Zaria. Haka kuma sai na samu wasu ƙwararrun masu imani musulmi. A shugabansu wayancan wanda suka yi dokokin, Professor Ibrahim Aliyu shine jagoransu. Wannan na biyu, Dr. Salihu Abubakar, shi ma na yake a ABU Zaria. Sai suka same ni suka ce to su suna su ba da gudunmawa. Idan aka shari'a ya kamata a ga canji irin na rayuwa. Za su fito mana tsare-tsare na ilimi, na noma, na kiwon lafiya, na kasuwanci, tattalin arziki, wanda zan bi A samu sauƙi a rayuwar al'umma. Shi suka hito da sashen noma, aka hito da wani abu Zakaref, wanda muka hito muna ba manoma bashi na iri, bashi na takin zamani, bashi na kuɗi, su yi noma su biya da kayan gonarsu. Aka yi noman da ba a taɓa yi ne ba Zamfara. Sai da gwamnatin tarayya, kafin in bar mulki na, sai da Obasanjo sai ton 150,000 na abinci gare ni ya sa wurin aje abincin gwamnatin tarayya.
Masha Allah.
Haka ma sashen ilimi suka hito mana da tsari wanda muke ba da scholarship ga 'yan makaranta. Aka yi makarantar mata daban, ta maza daban. Aka don saboda a raba ga lokacin ana gudun ilimi na mata, saboda za ka ga 'yan yaran su haɗu da 'yan maza wani lokaci ana masu ciki, sai mutane ba su kai yawon. Amma da aka hito sai aka yi makarantun na 'yan mata daban, na maza daban, aka raba, ana wa masu abinci kuma mai kyau wanda zai ishe su. Sai kowa ya kai 'ya'yan shi makaranta, saboda ko malaman su yawanci mun hiso a ɗauki mata. In mace ta zo ta ƙara digirin ta za ta teaching, sai mu tura ta makarantar mata. Haka aka yi, suka yi man sashen ilimi haka nan aka tsara yadda za a yi a samu mutane suka yi ilimi da yawa. Sashen kiwon lafiya, aka hito da asibitoci na musamman inda ake ba mata da yara magani kyauta, a rage ma mutane nauyi. Maza su je sauran asibiti, amma wannan mata da ƙananan yara aka yi musu asibitin da za su je a diba su lafiyarsu, a ba su magani kyauta. Haka fannin kasuwanci, aka hito da tsari na ba da tallafi da bashi wanda ake kira ZAPA, Zamfara Poverty Alleviation Program. Aka hito da anti-corruption, shi mu muka fara kayan Obasanjo hito da ICPC, daga baya EFCC. Su suka tsara ma anti-corruption. Ni na fara declaring asset ɗina, mallaka ƙadurorin mallaka. Kwamishina duk suka yi, kowa ya yi, don mu kame zukatanmu da gudun kada a yi sata. Suka yi man tsare-tsare masu kyau. To amma abin bakin ciki, bayan na ƙare shekaru na 8, wanda suka biyo bayana, mataimakina, na gaya maka duk zaman da aka yi da shi ake yi, Mahmud Ali Shinkafi. To da Allah ya sa, subhanahu ta'ala ya sa ya ci gaba da tsarin da aka yi.
Ya ɗora daga
Ya ɗora daga inda na tsaya, ya ci gaba wanda na tsammani. Shi yasa na yi tsaye duk Najeriya ni kaɗai ne na goyi bayan mataimaki na gaje ni.
A wannan lokaci.
Wani har Obasanjo sai da ya ce mani, bayan mun shirya daga baya da Obasanjo, sai ke ce mani ya shi ya bata da Atiku, don me zan ya abin ya ki bari gaje shi, ya sa Yar'adua, don me zan bari wani ce wani mataimaki na kowa ne. Ne ce a mu mun zauna lafiya da mataimaki na. To rashin bin tsarin da muka hito da shi, shi ya kawo Zamfara halin da take ciki yanzu. Kowa ya hita batun wannan, an sa son zuciya da yawa a cikin tafiyar mulki.
To a daidai wannan lokaci, wani kira za ka yi ga matasan Najeriya?
Na farko, a ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Ita duniyan nan madakata ce, ɗan wuri na kaɗan. Ko ka shekara 120, an haife ka kana jariri, baka san yadda kake ba. Allah subhanahu ta'ala ya raya ka, ka kai wani matsayi. To ka san Ubangiji nan da ya halicce ka kuma za ka koma mashi. Idan ka san za ka koma ma Allah, to sai ka gane cewa in dai duniyar ga duk daɗewar da kai za ka batta, to sai ka gane cewa ɗan jin daɗin da za ka yi na kaɗan ne, minti 2 ne, minti 5. Sannan ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Abinda aka ce ka yi, sallah ya Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, azumi ya Annabi ya sallallahu alaihi wasallam, sadaka da kyauta, duk abin da za ka yi, ka yi koyi da manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai kai musulmi ne, to insha Allah ka ɗauki wannan tafarkin na tafiya, to ba za ka samu matsala a rayuwarka ba. Duk jaraba da Allah subhanahu wataala zai maka kuma zai baka ikon cin jaraba din.
Masha Allah.
Na'am.
To me kake gani a matsayin mafita ga matsalar tsaro da take addabar jihar Zamfara? Duba ga akwai ɓangarori da dama waɗanda suka ce sulhu, wasu suka ce a yi amfani da ƙarfin bindiga. Me kake gani ya kamata?
To, ni na faɗi na matsaya. Na ce ni abu nake gani, addinin mu abin da ya fara magana, dukkan musulmi ne, har masu hakkin aikin harkar bindiga din. Kuma nan an gwada a Najeriya, 'Yar'adua ya yi sulhu da 'yan Niger Delta. Su ma ta'addanci suke yi a lokacin, suna kashe mutane, suna hana ɗiban mai, suna satan mai, suna hana ɗiban man ma. Sai da aka dawo a Najeriya daga barrel miliyan 2 aka koma ana ɗiban barrel 800,000. Amma yana sasanci da su, aka koma ana sa miliyan 2, barrel miliyan 2. To yanzu ma aka sake yin sulhu, insha Allah za ka ga ba su canza. Addinin mu ya ce a yi sulhu, wa sulhu khair.
In aka yi sulhu aka zauna da su, a yawanci abin da ke kawo irin wannan matsaloli talauci da jahilci. Waɗannan matsalolin guda biyu, banda su ba wani abu. Talauci da jahilci. Talauci na ilimi, na zuciya, wani na da ɗan abin hannun shi amma yana ganin bai ishe shi ba. Wani ma talaucin talau yake, wani kuma jahili ne, ba ilimin addini, babu na zamani. To amma idan aka zo aka zauna da su, aka yi sasanci, aka gina musu wuraren makiyaya in Fulani ne, aka zo aka samu musu abin yi, insha Allah za ka ga wannan abin ai maganin shi. Wanda ya ƙi, to addini mai yadda sai a yaƙe shi.
Masha Allah. A baya wasu gwamnoni sun yi wannan sulhu da ake ganin cewa ita ce mafita, kuma kamar ba a samu sakamako mai
Ai na ce ba tsaya aka yanda ya kamata ba, domin ai kaji na ce ma 'Yar'adua ya sulhun Niger Delta, ba jihar Bayelsa ba ko jihar Delta ko jihar Ebonyi ko jihar Edo, ba su suka yi ba. Gwamnatin tarayya ke da ƙarfi na kuɗi, ƙarfi na mulki da ƙarfi na sa a yi na ta zauna da duk, don ba jiha guda abin ya shafa ba. Ya shafi Sokoto, ya shafi Kebbi, ya shafi Neja, ya shafi Zamfara, ya shafi Katsina, ya shafi ko'ina da ya kamata A zauna a yi magana da su.
Niger da sauran.
Gwamnatin tarayya ke da wannan haƙƙi din. Insha Allah in gwamnati ta zauna, domin gwamnoni sun yi alƙawalla ba su iya cikawa, domin ba su da kuɗin da za su yi su biya albashi, su yi aikin da ya kamata su yi, su biya basukan da ake bin su, kuma zo su yi abubuwan da za su wa wayannan mutanen bayan Allah da suke wannan al'amari. Amma gwamnati tarayya na da kuɗin da za ta iya yi. Gwamnati tarayya ita kuɗinta ba ƙara suke yi ba. Jama'a da yawa ba san cewa ita ke buga kuɗi. Yau in ta buga kuɗi ta sako, ba wanda zai ce mata saboda ta sako kuɗi. Ita ke sai da fetur na da ake ginowa na ɗanyen mai Ana samu, ita ke an sa haraji ta raba, saboda ta san hanyar da za ta bi ta yi maganin duk ta'addancin da ake yi.
Wanda ake haƙo.
Insha Allahu in an sa niyya ta ƙwarai, Allah zai taimaka.
To kamar menene burin Ahmad Sani Yariman Bakura, musamman ka tsaya takarar shugabancin Najeriya ba karo na farko ba? Shin har yanzu akwai wannan ƙudurin na cewa za ka ƙara tsayawa domin ka jagoranci ƙasar, ko kuma dai ka haƙura?
Wato ita rayuwa gaba ɗaya, gaba ɗayanta ibada ce. Mulki ibada ne, kasuwanci ibada ne, sana'a ce. Don haka wanda duk kaga ya shiga siyasa, to zai tsaya zaman shi na ɗan siyasa in ya sa abin da yake yi. In dai yana yi don Allah subhanahu ta'ala kuma don jama'a, to zai ta ƙoƙarin yadda za shi samun ma al'umma mafita. Ni na san ina da abin da zan gudunmawar da zan ba insha Allah, in Allah ya ba ni dama. Kaga lokacin da Allah ya sa na shiga takara ta ta farko 2007, 2007, mayan mayan 'yan Najeriya, musamman shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida, shi ya kira ni ya ce ana buƙatar haɗin kan Arewa, mu mu jaye mu ban mu Buhari. Na jaye mashi. A bayan wannan na shiga wannan lokaci shekara 2023, gwamnonin Arewa su 12 da 'yan Rufa'i da Matawalle da sauransu suka zauna suka yi. Bayan ni kaina mutane ba san cewa ni ba wai ni na fito takarar ba ma, ina nan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana nan da ran shi, shi aiko ya ce yana biɗata. Na je na same shi, sai ya ce, "Rima, na san kana da gurin ka yi takarar shugabancin ƙasar." Da ce ina da shi insha Allah. Sai ce, "To ka fito takara insha Allah. In Allah ya sa na ga mulki na ɗin na biyu, guri na wa ɗan Arewa handin over." Kaga ya ce ya zauna da gwamnonin Arewa ya magana da su, amma sai kwana 2 kamin a yi wannan taron da aka yi na tsaye ɗan takara, gwamnoni 12 na Arewa suka zauna suka ce dole mulki kuma kudu, suka sa hannu suka yi sanarwa kayan ma su ga shugaban ƙasa. To a lokacin har da gwamna na ciki. Da muka je wurin taro, shi yasa ka ji na riga na ji gwamna na ya aika yana cewa kar a zaɓe ni delegate na Zamfara, kar wanda ya zaɓe Yarima. Sai na ce a gaya mashi, to in yasa aka kashe ni nan, shi ma insha Allah zai faɗi. Ya ji tsoro, ya aiko kira na, na tafi. Ya ce mani wallahi shi ba haka. Na ce to a kai ya za a yi? Ka ce to ka aika ka ce baka ce kar a zaɓe ni ba. Sai ce ya za su yi, su 12 sun zauna sun sa hannu sun ce mulki kuma kudu. Ce a to kaga tun da ka ce babu komai, abin Allah, Allah shi sa abin da zai yi. Akwai wani yaro na yana aboki yana kusa da ni, sunan Shu'aibu Musa. Sai na ce mashi, kaga wannan Shu'aibun? Ya ce to ya kamata in jaye Tun daga abin da aka an kai ƙarshe, ɗan kudu za a yi, Tinubu za a yi, ni ce ni ba zan jayi ba. In ƙuri'a guda na samu ta wannan Shu'aibu Musa ta wadace ni. Na san shi ba za a yi ya ƙi zaɓe na. Insha Allah zan samu aƙalla ƙuri'a guda. Amma duk da haka aka samu suka jajirce, na samu ƙuri'a huɗu. To a wannan zaɓen na san zan faɗi. Tunda na ga kowa ana ta jaye ma Tinubu, an kai ƙarshe gwamnoni sun haɗa kansu, suke da delegate. Wannan mutanen da ke ƙuri'a abin nan jefa ƙuri'a tantancewa sun kai ƙarshe Tinubu za su. Shi yasa ina tunanin in na je wajen jawabi me zan ce? Sai na ce godiya zan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da na je bayan na yi a'udhu billahi sami alim sha'an jim bismillahir rahmanir rahim, sai na ce alhamdulillahi allazi malikal mulk, alhamdulillahi allazi tabara na ɗauko tabarakal lazi bi mulk, alhamdulillahi allazi bi yadihi mulk wa ala kulli shay'in qadir. Sai na ɗauko alhamdulillahi allazi malikal mulk tutil mulk man tasha inna rabbi lagafurur rahim. Nace amma da zan tasowa daga can inda nake zaune na ne in ce inna rabbi laqawiyyun aziz, lalle ubangiji na mabuwayi ne mai ƙarhi. Wallahi Allah ya canza harshe na, na ce alhamdulillahi allazi malikal mulk tutil mulka man tasha, sai na ce inna rabbi lagafurur rahim. Ba ni na shirya ba. To kaga Allah bai nuna bai tashi gwadin ƙarhin shi ba. Don haka idan Allah ya rubuta ni cikin shugabannin Najeriya zai gwada ni, to zan yi. In kuma Allah subhanahu wataala bai rubuta ni ba, babu wannan. Amma buri na in ga al'umma sun canza yanayinsu. Ya za a canza yanayi? Kowa ma Allah subhanahu wataala.
Masha Allah. To a ƙarshe, ganin cewa akwai matasan 'yan siyasa masu tasowa, duba da kai ma a yadda tarihinka ya faru, ka fara ne tun daga matashinka har kuma ka zama abin da ka zama a halin da ake ciki yanzu, kuma ɗanka akwai wanda yake ɗan majalisa ne a halin yanzu. Wani irin kira za ka yi wa su ko kuma shawara za ka ba wa matasa 'yan siyasa?
To kamar yadda na faɗa ɗazu, shi ɗan adam ya gane wannan wurin yana zaune ne na jiran lokaci da zai bar shi. Sannan can inda za mu, inda ake kira lahira, ko da za a zauna a barzahu kamin a je lahira. To duk inda aka ka bar nan, kana barin nan ka shiga wata sabon rayuwa wadda ba za ta yanke ba. Kuma abin da ka shuka nan shi za ka girba can. Don haka siyasa wahala gare ta, mulki ibada ce. Ina kira ga matasa su ɗauki mulki matsayin bauta ma Allah subhanahu ta'ala, don haka su yi shi da Allah ya ce a yi shi. In ka yarda da mulki ibada ce za ka yi, to za ka yi haƙuri, za ka zama haƙuri. Don godiya ce ga Allah ya baka mulki, sai ka haƙuri jama'a, za ka yi ta wahala. Na biyu, ka tsaya ka yi iyaka ƙoƙarinka, ka samu abokan shawara na ƙwarai wanda za su baka shawara don ka aiki da ita, al'umma su samu walwala. Na uku, ka yarda da cewa Allah zai maka hisabi, don haka ba zalunci ga jama'a, sai ka musu adalci. Idan ka yi haka, insha Allah za ka ƙare lafiya.
Masha Allah. Mun gode da ka ara mana lokacin ka har muka yi wannan tattaunawa da kai kusan kaso biyu domin masu kallon mu su amfana. Allah ya sa waɗanda aka yi wannan shiri don su suna ji kuma suna kallo kuma suna amfani da darasin da za su ɗauka daga cikin tsare-tsaren yadda rayuwarka ya gudana. Sannan kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana lokaci, za mu ƙara neman lokacinka daga cikin lokacinka mai tsada domin a ƙara ara a ba mu lokaci domin mu ƙara tattauna wasu al'amuran da muke gani za su taimaki al'ummar Najeriya.
Na'am. To na gode, masha Allah.
To masu kallon mu, a daidai nan wurin za mu gintse shirin, kasantuwar cewa mun tattauna da ɗaya daga cikin jagororin arewacin Najeriya, tsohon gwamna, tsohon sanata kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya. Kun ji irin gwagwarmayar da ya da irin yadda aka yi nasarori da kuma irin tudu da kwazazzabo da ya ta faɗawa har aka cimma gaci, kamar yadda masu iya magana kan cewa idan ka ji wani ba banza ba. A nan za mu gimtse shirin a madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, Jabir Mustapha Sambo, Kabiru Idris da kuma Nasiru Usamatu, wanda suka tsaya tsayin daka ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku a daidai wannan lokaci. Ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin. Ma'assalam.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce dai duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.